To da yake mun shiga karatun azumi kenan insha Allah, ga azumi na gabatowa. Mai yiwa daga gobe yau 29 ga watan Sha'ban. Mai yiwa kuma yau da yamma a sami labarin ganin watan Ramadan. Zai zama saboda haka zai zama gobe kenan 1 ga watan Ramadan insha Allah. To azumi ma'anansa kamewa. Ana cewa kamewa daga barin muharramat. Akwai abubuwan da suke suna wai sun halatta ba a watan azumi ba, amma a lokacin azumi sai su haramta, kamar ci da sha, wanda ki sun halatta da rana a wani wata, a Ramadan sai su haramta. Saboda haka an kame daga gare su. To kuma banda haka nan akwai kamewa daga barin haram, wanda yake shi dama a Ramadana ko ba a Ramadana ba, amma a Ramadana ya fi tsanani don shi an girmama watan. Shi baya ga azumi akwai kuma wata ɗin shi kansa yana da daraja, daransa da ranarsa. Saboda haka mutum zai yi wannan kamewan daga barin abubuwa da daman gaske. Azumin gaɓuɓɓa duk, banda azumin ciki da azumin al'aura, sha'awan mutum, to akwai kuma azumi na ido da na kunni da na baki, harshe kenan, da na hannu da na ƙafa. Azumin ido shine kare shi daga kalle-kalle dare ko rana na Ramadan. Kalle-kalle abin da su halatta ya kalla ba, na'am, ko ba a Ramadan ba haramun ne ya kalli haram, to amma kuma ya fi tsanani a Ramadan. Sannan kuma azumin kunni shine kare shi ga jijiyan abin da bai dace ji ba, nau'in abubuwan gafala wanda waɗansu su ko da za su halatta ba a Ramadana ba, a Ramadana sai zama gafala. Haka kuma baki daga yawan maganganu, nan ba mu azumin rashin magana samsam, kamar da aka rawaito a cikin, aka samu a cikin Alkur'ani, Allah ta'ala ya ce ma Sayyida Maryam yayin da ta haifi ɗanta Isa, wa in ma tarayna min al-bashar ahadan fa quli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Ya nuna su a wurin su suna azumi ba su magana. To amma mu ba ma wannan azumi, amma hana mu, tunda ba ce mana mu yi wannan azumi ba. Azumin ka ce ba za ka yi magana ba samsam, wato sun suna azumi ba su magana ne samsam. To amma mu ana yin magana, amma kuma za ka kame bakinka, kai maganan da ya zama lazim, sauran maganganun kuma ka riƙe, sai ka fuskantar da bakinka ya zuwa zikiri, ba maganganu ba, ko da surutu ne na fira. Sannan azumin hannu daga taɓe-taɓe da ƙafa wajen yawace-yawace, duka kama kanka, ya zama ka ganimci wannan wata wanda Allah ta'ala ya buɗe rahamarsa kusa-kusa da bayansa, darensa da ranarsa, watan ijaban addu'a, watan kusanto da rahamar Allah ya zuwa ga bayansa, watan da ake nunnunka ladan dukkanin ayyuka. Ai aiki wanda ake a nunka ladan shi a Sha'ban, in an zo a Ramadan za a nunnunka ne kuma. Saboda haka sallah ana nunnunka ta, karatun Alƙur'ani na nunnunka ta, duk ayyukan lada ana nunnunka shi, har da sadaka, sadakoki ana nunnunka su. Saboda haka sai ka ganimci wannan wata da yin ayyukan alkhairi da neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala, har ya zuwa ka shiga Shawwal insha Allah. Shawwal, ma'anan Shawwal shine fiyas. Saboda haka mutum ka kar ya sake wannan wata, ba wata ne na gafala ba, wata ne na komawa ya zuwa ga Allah ta'ala. Baya ga azumi akwai kuma ayyukan ibadodi, akwai salloli. Ana son mutum ya sallah raka'a 1000, banda nafilolin da aka saba, banda nafilolin rana raka'a 8 ɗin azhur da raka'a 8 ɗin la'asar, banda nafilolin dare raka'a 8 ɗin tahajjud da shafa'i da wutur da raka'a alfajir raka'a 13, banda su a lissafi. Wannan wasu ƙarin salloli ne daban wanda ake yi bayan magariba da bayan isha. To su ne suka adadin su ya kai 1000 a tafsiri ɗin shi mutum ya duba cikin littattafai, a cikin najin cikin Mafatu bai kawo duka ba, amma akwai wasu sharhin da zaka ga an kawo cikon sallolin. Don mutum ya bi salloli raka 20 20 kowace rana tun daga daren 1 ga wata. Yau in an ga watan zai zama, in ana bin abin yana bin dare ne, in gobe ne 1 ga wata tun yau za a fara ke, amma sai ka sami labarin ganin, an sami labarin ganin wata. Raka 20 20 har 20 ɗin farko, sai kuma raka'a 30 30 a goman ƙarshe.
Sai raka'a 100 100 a darare uku da ake ce masu layalil qadr, daren 19 da daren 20 da daren 23. To sai kuma in mutum ya lissafta wannan zai ga ba su kai 1000 ba, sun zama wajen kusan 900 ne da wajen 50 da wani abu. To sauran cikon akwai da ake cika su, akwai sallolin da a ce wannan ana yi ana cin sallan manzo Allah, wannan sallan Imam Ali, wannan sallan Sayyida Fatima. Wato sallolin su ne za su cika ragowar sallolin, wanda zai zama ainihin mutum ya yi raka'a 1000 ɗin, ko kuma duk mata ya tsara insha Allah. Da kuma karatun Alkur'ani, yana da kyau ya zama karatun Alkur'ani mutum ya iya yayin yadda yake iyawa. Wani wa'ansu in maka karanta wa'ansu bayan Allah da suke karatu har suka ga ake hakan ne. An ce Imam Hassan alaihi salam yakan karanta Alkur'ani a watan Ramadan sau 60 ne, sauka ɗaya da rana ɗaya da daddare. Ce wa'annan bayan Allah, ko kuma dai Allah yana buɗa musu lokaci ne, awa ɗayan su ya zama biyu, ban sani ko uku. To mu dai ba mu wannan irin karatu ba. Bace to shikenan, fafata yadda kake iya, masha Allah. Amma ka bayan Allah sun riga sun wuce da manyan darajoji maka malam, amma ka iya iyawanka in zaka iya wannan. Ba a ci ba, akan ce a wani wata ba a Ramadan ba bai kamata karanta Alkur'ani kasa da kwana 3 ba, amma a Ramadan in zaka iya kwana 3, masha Allah. In zaka iya kasa da haka nan ma masha Allah, ma ta yassara daidai gwargwado. Mun sa akwai hidimomi daban-daban, mukan ce wa'insu hidimomi sukan zo su ma su zama dole, wanda za su tawaye wa'insu azkar. In ka ga mutum yana ta zikiri, yana ta zikiri, lalle wani ke shirya masa to. Ka san idan ya gama zikirin, ya zuba zikiri, ya zuba zikiri, lokacin buɗe baki ya kwashan gwada aka yi, sai ya ga ba abin da zai buɗe bakin, kaga ba zikiri. Saboda haka lalle to shi ma lalle mai shirya buɗe bakin nan ladansa ba zai gaza mai zikirin ba, tunda da bai shirya buɗe bakin ba shi ma da zikirin bai yiwu ba, tunda ko ba komai shi in zai yi ma dole ya tauye wa'yansu ayyuka. Saboda haka zai zama dole za a yi wa'yansu ayyuka na rayuwa lazim. Saboda haka daidai gwargwadon hali dai mutum abin da ya kamata ya iya iyawan abin da zai iya ya cike duk tazarar da ke tsakanin abin da yake iyawa da wanda yake, duk inda wata tazara ya ci ya iyan abin da zai iya insha Allah. Domin fursa ce wadda take in ta wuce ta wuce kenan. In kaga wata Ramadan wata ba wannan ba, in Allah ya sa kaga wannan to ba yana nufin kuma shikenan nan ce ainihin shikenan ka ce ka samu Ramadan. In kaga wani wani ne daban, in kaga na bara ka yagi abin da ka yaga, yanzu wani ƙarin daraja ne ka samu. Allah ya nuna mana farkon sa da ƙarshen sa lafiya insha Allah. Kamar dai idan ka sa ka ce Mafatihul Janna lalle kyakkyawan jagora ne. Akwai addu'o'in Ramadan wanda ba a samu sai a makaranta koyarwan a'immata Ahlul Bait. Addu'o'i gashi nan sun zawwada mu da addu'o'i maka malam. In ma kana son ka zama mala'ika saboda tsarki, to sun mana guzurin kayan aiki na zama mala'ika, na wuce mala'ika sun mana guzuri na kayan aiki sosai. Saboda ka fafata malam, fafata malam, kokarta sai ka zama waliyin Allah. Ba da ƙoƙari a daina saɓon Allah, a dinga da'a ga Allah, sai ka zama wali. Hankoronka kenan kai. Ko an ce muku ba a iya zama wali ne? Mun buka ka gani insha Allah, insha Allah. Kar mutum ya ɗauka sai wasu ne suke wali. Kai ma in ka bar saɓon Allah kai da'a ga Allah, Allah zai ɗaukaka darajarka. Fatan Allah ta'ala ya samu ƙarshen sa lafiya. Allah ka ganar mu don abin da ke karanta, ka shirya da mu da shirin ke ciki, ka tabbatar da mu a yau. Wani ƙarin bayan da zan shine dai in Ramadan ya shiga ba za mu kai wannan lokacin ba, za mu yi tafsiri. A yi ƙoƙari a zo da wuri, a yi ƙoƙari iyan iyawa a ga an zo nan ƙarfe kamar 4:30 mun fara insha Allah. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun zo nan 4:30 sai mu fara. To ko me ake ciki ba za mu wuce 6 ba, 6 mun tashi insha Allah. Saboda haka za mu iya samun awa ɗaya da ɗan wani abu a tafsirin mu kulle yau, ko ya zama da kwata ko ya zama da rabi, wani abu mai kama da haka. In ya yi tsawo ya kai da rabi, in kuma ya yi kaɗan ya zama kamar da kwata, amma dai ba za mu wuce 6 ba. 6 na yi insha Allah za mu tashi. In kuma aya ta kwararo a taka mun burki, don ba rana ce haka nan kawai da na shiga zuba karatu kamar gama nan ai fa sai nake sun cewa ko kun gaji, ashe shidan har ta wuce, su kuma su ce mu komai ba. To in ana ganin shidan an halar lokaci a ce to an kusa ba insha Allah, saboda akwai bukatan a koma gida kuma saboda Hidiman sallah da buɗe baki. Wani abin da ban faɗa ba kuke na faɗa a wani lokaci shine azumi dai kamar yadda ce kamewa ne, akwai lokaci daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana. To faɗuwar rana a wurin mu shi na shari'a shine ɓacewanta a sashin da kake, shine faɗuwar rana na shari'a. Ɓacewar rana a sashin ka ba rashin ganin ka da ƙwaranta ba. Idan ta ɓace mai idonka amma tana nan a sashin da kake bata faɗa ba. In ba ka ba da sai mu ce mu kaddara yanzu ya zamanin mu da ake yin dogayen gine-gine da ake ce masu masu tunkuyan giragizai, skyscraper. Idan aka sami gini mai hawa 34, sai na hawan ƙasa rana ta ɓace a wajensu, amma na hawa 30 suna hango rana, sun sana nan suna ganin ta, amma na ƙasa ba su gani. Tambaya, ya halatta na ƙasa su sha ruwa? Za su iya ce ai ba mu ga rana ba, in za mu sha ruwa to na sama za su iya shan ruwa suna ganin rana. To kamar yadda ba zai halatta ma na sama suna ganin rana su sha ruwa ba, haka ma na ƙasa ko da ba su ganin rana, domin yana nufin tana nan a wannan sashi, sai ta bar sashin gaba ɗaya. Saboda ka faɗuwa rana na shari'a ba shine ɓacewan ƙursun shams ba, shine ɓacewan jajatan gabas. In ta faɗa tana barin haskenta a gabas, to sai jajatan gabas ɗin ya ɓace, to shine ya nuna ta bar sashi. Kuma tsakanin faɗuwan gudan rana da ɓacewanta a sashiya ɗin kamar minti 5 ne zuwa 10, amma mutane suna yawan gaggawa, musamman yadda suke ganin shi a kalanda ɗin nan, kuma da kuma wahamin cewa wai sunna ce ai gaggawan buɗe baki. Lallai ba sunna ba ce. Jinkirta sahur sunna ne, jinkirta kuma buɗe baki shi ma sunna ne. In ma za ka iya ka bari sai bayan isha, in ba za ka iya ba to shine kana iya yi in faɗuwa rana na shari'a. Saboda haka da yawan mutane yakan zama sun kakkare da ya azumin su a lokaci bai ba. Saboda haka a la'akari da wannan sauran bayanai insha Allah in yanayi yayi